Ana maganan manzon Allah ne anan, don haka anan ko Abubakar Siddiq ba hujja bane. Ɗungurungun kenan. Ka san duk duniya in ka ce sahabbai ba sahabbai bane, sai dai maka bulala. Amma kana ce Abubakar ba sahabi bane, yanka ka za a yi. To ko Abubakar Siddiq anan bai isa ya kawo wata doka da za ta sassauta wannan hukuncin ba, tunda manzo Allah ya ce ruqa kafirci ce, sai ce amma ga yadda ta halatta. Ya sake cewa laya kafirci ce, to manzo Allah babu inda yace ga wata laya da ta halatta. To anan mai risala ne, wane ne, wane ne, a'a, ba a ma fara wannan magana ba tukuna, ka jefar da ita gefe guda. Yanzu ana magana akwai dalili daga manzon Allah wanda ya nuna laya ta alqur'ani ko ta wata addu'a ta halatta, babu wannan a cikin duniyar ilimi. Ana son in za ka kawo, ka kawo ingantacce daga manzon Allah, kamar yadda aka kawo maka can da ya ce ruƙa kafirci ce, da kanshi kuma ya ce maka amma ruƙuya halal ce. Muka ce hadisi yana cikin Sahihu Muslim. Shin ko za ka iya kawo mana hadisi ingantacce akan laya ta alƙur'ani halal ce, kamar yadda ainihin aka samu ruƙuya ta alƙur'ani halal? Wannan babu. Sai dai an samu matattun asarai, an samu cewa wai Aisha tana ganin babu laifi laya alqur'ani, Abdullahi dan Amr yana ganin babu laifi laya ta alqur'ani. To duk waɗannan gaba ɗaya zantuttuka ne waɗanda ba su inganta ba sanadan wa matnan. Ka je ka karanta Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi. Al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi su suka rawaito asarin Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Amr. Addu'a ce yake karantar da yaran shi, yadda ainihin wannan tatsuniya ta ce, addu'a ce yake karantar da yaran shi manya, ƙananan da basu iya ba sai rubuta musu a jikin ƙananan alluna, sai rataya musu a ƙirjinsu, haka suna biyawa. Shi ne wasu sai suka ce to yanzu wannan Abdullahi ɗan Amr ya yadda da laya kenan in ta Ƙur'ani ce ko ta addu'a ce. Aka ce kun faɗi murmus, babu abin da zai tashe ku. Na ɗaya dai a cikin isnadin akwai Muhammad bin Ishaq sahibu sira wal magazi mu'an'amin bir riwaya wa huwa mudallisun. Ya ce an a cikin riwayar hadisin, mudallisi maha'inci mai magudi a cikin hadisi in ya ce an, malaman hadisi ba sa karɓe. To ya ce an a cikin wannan riwaya, don haka wannan riwaya ce ba'isiya a sanadance kenan. Ta wajen ainihin mataninta kuma kai tun farko ka dubi matanin, cewa aka yana koyar da manyan 'ya'yan shi addu'a, ƙanana da suka kasa sai ya rubuta musu a alluna ya rataya musu, suna dubawa suna karantawa. Shin haka laya take? Ba haka laya take ba. Don haka ashe ko da ya tabbata Abdullahi dan Amru dan As ya yi wannan abu, to ba hujja ba ne ko da ya tabbata ya yi. Don na farko dai wannan abin bai ɗaukar ma'anar laya. Kuma kaddara ko da a ce laya ce ya tabbata Abdullahi dan Amr yake makalawa 'ya'yan shi, babu hujja a cikin addinin musulunci. Dan manzo Allah ya ce kaza kafirci ne, in wani sahabi ya zo ya ce kaza musulunci ne, za a ce ba a yadda ba. Amma sahabbai ba a zargin su da son zuciya, sai a ce kai kuskure, amma ba za a karɓa ba. Ku sani in manzo Allah ya magana ba wanda ya isa ya rage wa magana ƙarfi daga shi sai Allah. Amma manzo Allah bai da sa'a. Ya kamata mutane su gane wannan. Don haka kaka ɗauko cewa ai mai risala ya ce wala ba'asa biha in kana kaza in kana kaza, ka tabbatar da cewa wannan magana kuskure ce. Ne ya ga mai risala ya wannan kuskuren shine waɗannan asaran ne ya dogara da su, daga Aisha, daga Abdullahi dan Amr, daga wane ne, daga wane ne, duk zantuttuka ne. Ka je ka karanta littafin Al-Kalimu Tayyib na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, takhriji da tahqiqin Muhammad Nasiruddin Al-Albani da kuma tahqiqin su Shu'aib Al-Arnaut da su Abdul Qadir. Ka je ka karanta silsilar da'ifa, silsilar sahiha a cikin mujalladi na farko, lamba hadisi na 332, za ka ga gamsassun bayanai akan waɗannan asarai. Tafi ka je ka karanta littafin Taysirul Aziz Al-Hamid da littafin Fathul Majid da littafin Qurratu Uyun al-Muwahhidin na jikokin Muhammad bin Abdul Wahhab. Babu wata hujja a musulunci da ta halatta maka ka sanya ainihin laya ta alƙur'ani. Don haka umumin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gane kan mai uwa da wabi. Manzo Allah ya ce wa tama'ima. Don haka wannan alifin da lam din Na umumi ne. Dama ku je ku karanta usulul fiqh, ne suka ce? Suka ce alfazul umum, lafuzan umumi a cikin usulul fiqh guda huɗu ne. Suka ce al alif da lam idan suka shiga cikin sunan jinsi, alif da lam in ya shiga cikin sunan jinsi yana fa'idantar da umumi, kamar da Allah madaukakin sarki ke cewa wal asr innal insana, duk mutum a nan in ka tashi da yau sai ka ce duk mutum asararre ne, illa alladhina amanu, sai waɗanda suka yi imani. To waccan al insan ta shigar da dukkan mutum, alifin da lamun ta shiga cikin sunan jinsi. Ka gane sunan jinsi, naka ce Muhammad, Ibrahim, Aisha, wannan ba a kiran shi sunan jinsi, wannan alami ne, suna ne na mutum guda. Amma sunan jinsi shine a samu jinsin halitta, kama a ce mutane, awaki, shanu. To in irin waɗannan kalmomin suka zo da larabci aka sa musu alu da lanjaye, to suna gane hukunci ne. Don haka yanzu gashi a nan annabi ya ce wata ma'ima, to duk laya ta shiga cikin wannan hukuncin sai in an samu dalili ingantacce. To dalilin nan ingantacce ko babu shi. Shi yasa su daina muku ƙarya